To assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar ko ma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma yau muna ranar Alhamis, 5 ga watan Almuharram, shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 11 ga watan Yuli shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a Yau, ko ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi za ta kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya. Wannan shi ne batun da za mu duba, ko ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi za ta kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a Najeriya. Kamar yadda kuke kallon mu da saurare kai tsaye tare da a ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu tare muke da Malam Abdullahi Muhammad Mai Turare, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi tsaro da kuma ci gaban Najeriya. Malam Abdullahi Muhammad Mai Turare, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Malam Sadiq, barkanmu dai.
To madalla, muna kuma da kasancewa da Malam Muhammad Mahmud na ƙungiyar Sinatawa ta Fulani Makiyaya a Najeriya. Za mu karanto matashiyar shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashiyar shirin na cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aminta da ƙirƙiro ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi, wato Ministry of Livestock Development a Najeriya. Wannan bayani ya fito ne daga fadar shugaban ƙasa a wannan Talatar yayin ƙaddamar da kwamitin farfaɗo da albarkatun kiwon dabbobi da ajandar fata na gari ko Renewed Hope Agenda da shugaban ƙasar yake tafiya a kansa. Ma'aikatar za ta mai da hankali wajen bunƙasa kiwo da kuma cin moriyar tattalin arziki da ya jiɓaci kiwon dabbobi a Najeriya. Sai kuma ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin da ya daɗe yana faruwa tsakanin makiyaya da manoma, musamman a yankuna da dama na Najeriya. Shugaba Tinubu ya ce hakan zai kasance, wato shugaba Tinubu ya ce zai kasance shugaban kwamitin farfaɗo da albarkatun kiwon dabbobi, yayin da tsohon shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya Attahiru Jega zai kasance shugaban kwamiti na biyu da zai jagoranci wannan kwamiti. Shugaban na Najeriya ya ce wannan wani yunƙuri ne da gwamnatin ke da shi na tabbatar da bunƙasa fannin kiwon lafiya, wato fannin kiwon dabbobi a Najeriya, da kuma kawo ƙarshen da ke ci gaba da addabar harkokin noma da kiwo, wato rikici tsakanin manoma da makiyaya a ƙasar nan. Rikici dai tsakanin manoma da makiyaya ya shafe tsawon shekaru ana fafata shi, abin da ke jawo asarar rayuka da ɓannata dukiyoyi da suka shafi amfanin gona da kuma dabbobi a Najeriya. Wannan na zuwa ne yayin da ƙasashe irin su Saudiyya suka ce suna da buƙatar nama sama da tan 200,000 daga Najeriya, wanda masana tattalin arziki suke ganin ma'aikatar idan aka tsara ta ta tafi kamar yadda ya kamata, Najeriya za ta samu kuɗaɗen shiga, a samar da ayyukan yi, kuma a kawo ƙarshen rikici tsakanin manoma da makiyaya. Wannan ita ce matashiyar shirin. Batun kuma ko ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi za ta kawo ƙarshen rikici manoma da makiyaya. Batun kenan, kuma kamar yadda kuke kallon mu da saurare tare muke da Malam Abdullahi Muhammad Mai Turare. Malam Abdullahi Muhammad Mai Turare, a wannan Talata shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aminta da a ƙirƙiro wata ma'aikata da za ta kula da bunƙasa kiwon dabbobi a Najeriya. Wannan kuwa a cewar shugaban ƙasar na daga cikin tsare-tsare na sabunta fata da yake da shi, wanda masana ko a cewar gwamnatin zai kawo ƙarshen rikici tsakanin manoma da makiyaya da aka daɗe ana fuskantar shi a Najeriya. Da yake kana nazari da bibiyar harkokin da suka shafi tsaro musamman a yankunan arewacin Najeriya da ya daɗe yana fuskantar rikici tsakanin manoma da makiyaya. Wannan ma'aikatar da shi shugaban ƙasa ya yarda a ƙirƙiro ta, kana ganin za ta taimaka wurin kawo ƙarshen abin da ya sa aka ƙirƙire ta, wato rikici tsakanin manoma da makiyaya, kafin mu je ga batun tattalin arzikin Najeriya?
Malam Sadiku, da farko dai ina so ka sani, wannan tunani da suka yi na ƙirƙiro ita wannan ma'aikata tunani ne za a iya cewa mai kyau. To amma Ta inda za a bi a sauke nauyin wannan tunani da aka yi shi ne inda aiki yake. Alal misali, an ƙirƙiri ma'aikata wacce ake ganin cewar za a bunƙasa harkar kiwon dabbobi, sannan kuma ana ganin za a sami jituwa ko kuma a sasanta rigingimun da yake tsakanin makiyaya da kuma su manoma. To Malam Saddiƙu, idan ka tsaya ka duba za ka ga duk maganar da ake yi abu ne wanda yake abin da ake nema na farko shi ne tsaro. Saboda yanzu da makiyayan da su manoman duk suna cikin wani hali na lahaula wala quwwata. Saboda duk manoma yanzu da ka sani, Malam Saddiƙu, ba sa iya zuwa gonarsu su yi noma saboda babu tsaro. Makiyaya da aka sani waɗanda da suke shiga ƙungurmin daji su zauna domin su yi harka ta kiwo, yanzu su ma ba su da wannan damar da za su shiga cikin ƙungurmin daji su ce za su tsaya su yi wannan harka ta kiwo da suka saba cikin kwanciyar hankali. So za ka ga abu ne wanda yake idan gwamnati ta yi domin ta ga yanda za ta yi ta fito da wani abu da za a iya yi da ya shafi wannan harkar kiwo a kusa da cikin garuruwa, to shi ne inda yake da fa'ida. Amma shi ma kuma ko da an matso da wannan kiwo kusa da inda yake da garuruwan mutane da yake da tsaro, za ka ga still akwai zaune bari. Saboda abincin da wa'innan dabbobi za su ci, Malam Saddiƙu, ba ƙaramin abinci za su ci ba da zai iya ba su kyakkyawan lafiya da kuzari da za a iya fita da irin wa'innan dabbobi da ake sa rai zuwa ƙasashe irin kamar su Saudi Arabia.
Idan an killace su kenan wuri guda?
Idan an killace su waje guda. Suna buƙatar abinci because dabba, Malam Saddiƙu, idan ka tsaya ka kalli masu ita yanzu, idan ba sai da wa'innan dabbobin za su dinga yi ba, kusan a wata a ɗauki guda ɗaya biyu a sayar domin a ciyar da waɗanda aka turke. Ba ƙaramin kuɗi za ka saka ba wajen ka iya ajiye abincin da za ka ciyar da wa'innan dabbobi. Amma idan gwamnatin tarayya ta ɓullo da wani tsari ne wanda su wa'innan makiyaya za a iya tsayawa a fito da wasu kuɗaɗe masu kyau da za a iya sayan maybe karmami ko kuma harawa da makamantansu daga wajen manoma idan sun noma, domin a samu a ajiye waɗannan kaya, a samu a ciyar da waɗannan dabbobi. To shi ne nake ganin cewar za a iya samun mafita da za ka iya saka makiyayi ya turke abin da yake kiwatawa a waje guda, saɓanin yanda ya saba rayuwarsa a daji. So Malam Saddiƙu, idan ka tsaya ka duba kuma ta ɗaya ɓangaren na shi manomi, za ka ga manoman nan yanzu idan ka shiga ka je ka duba abin da ya shafi jihohi irin su Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, za ka ga cewa wayannan jihohi, wayannan manoma tuni ma sun riga sun bar wayannan garuruwa nasu. Da haka yanzu abin da ake expecting shine in ba a yi sa'a ba, a wannan shekarar noman da za a yi da wuya ya kai noman da Najeriya ko kuma arewacin Najeriya suka saba yi a baya, sakamakon rashin tsaro a waɗannan gurare.
Malam Abdullahi Muhammad, zan sake zuwa gare ka don mu ji wani tsare-tsare za a yi na haɗin gwiwa tsakanin jihohin da ke maƙwabtaka da juna waɗanda suke fuskantar wannan matsalar tsaron don a ga harkokin noma da kiwo sun tafi kamar yadda ya kamata. Ƙila ma ko ita wannan ma'aikata idan ta tabbata an kafa ta ɗin, an samar mata da minista, ta yi haɗin gwiwa da jihohin da ke fuskantar matsalar tsaro don ƙila a samu cigaban da ake fata. Malam Muhammad Mahmud, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Sannu da Sadiq.
Ina ganin wannan batu da ita gwamnatin tarayya ta yi na ƙirƙiro ma'aikatar kula da bunƙasa kiwon dabbobi a Najeriya batu ne da ƙungiyoyin Fulani makiyaya a Najeriya suka daɗe suna kuka, suna kuma kiran gwamnati na a yi shi.
Don ba ko ba komai, ɓangaren kiwo yana taka rawar gani wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya da kuma samar da nama da kuɗaɗen shiga, kamar yadda yanzu ma bayanai ke nuna ƙasashe irin su Saudiya suna da buƙatar nama daga Najeriya. Wannan ma'aikata idan ta tabbata an kafa ta, an samar mata da minista da zai jagorance ta, wace ci gaba kake hange za a samu ta fannin kiwon dabbobi a Najeriya?
So jama'a, salamu alaikum. Eh, idan za ta iya kafa, akwai ci gaba in za ta iya. Abin da na ce zan za ta iya, Najeriya already ta riga ta yi losing makiyaya, yanzu kale take. Because tun farko da lokacin da ya kamata a nemi makiyaya ba a neme su ba. Ya zama wasu ƙasashe wanda Najeriya ta rena makiyayan, ba wai muna kiwo ba, makiyayan sun renu a Najeriya. Najeriya ta yi sakaci da su, sun gudu sun barta, sun barta da muna kiwo ne ba wai makiyaya ba, don yanzu babu makiyaya a Najeriya, sai dai muna kiwo.
A yanzu.
A inda makiyayan suke a yanzu, maimakon Najeriya ta yi guarding ɗinsu wannan wuraren, still ba ta ankara ba da abin da ya faru da wasu suka bar Najeriya. An bar su kara zube, careless, ana musu yadda aka ga dama. Kowa ya ga social media, a inda dai zaka je ka samu gida da yake da garke biyu, garke uku, garke huɗu, su ne ake bari ana zuwa a ƙone rigagensu, a ɓannata abincin da suka noma, gwamnati kuma still tana kallo. Kuma already waɗannan ma in ba ta yi hattara ba, su ma za su yi losing ɗinsu. Don a duniya Allah nan ba wanda ya kai Bafulatani sani ya zai yi ya tsira da rayuwansa. Babu wannan mutumin. Because kai ka motsa ka buɗe ɗakinka ka yi tunani ina za ka, shi a already akan hanya yake.
Shi Bafulatani.
Shi Bafulatani already yana hanya, kahin ka farka kana barcinka shi ya riga ya san ina yi. Already yanzu abin da ya kama ƙasar Gombe, Yobe, Maiduguri, Adamawa, da nan ne cibiyan dukiyan ƙasa na Najeriya. Bauchi, Bauchi ma yankin Alƙaleri, Soro, Darazau, abin da ya Azare, Bulkaciya, Dambal, har ka dangana da Potiskum. So duka yanzu ka je wannan wurin ka gani, shin za ka ga iri wannan zugan shanun da kake gani da? Sannan ka tambayi gwamnati, shin mutuwa suka yi ko ƙarewa suka yi?
Ko barin Najeriya suka yi.
Idan ƙarewa suka yi, ya aka yi gwamnatin Najeriya ta yi sakaci suka ƙare? Kunda mutane ne ai, ɗan Najeriya ne, suna da hakkin a gwamnati, ya aka yi gwamnati ta bar su suka ƙare? Gwamnati tana ji tana gani, yau ka ga garke sama da 1,000 ta tashi ta zuba ƙaura, ta tsallaka Kamaru, gwamnati na kallo. Yau abun kunya, fatan dabbobin Najeriya su ake ɗaukowa Najeriya daga Kamaru, Southern Sudan, Bangi, Central Africa, can za a sake bin su a lodo fatan a dawo Najeriya a yi koma da su.
Malam Muhammad Mahmud, zan sake zuwa gare ka, ƙila ko akwai shawarwari a matsayin ku na ƙungiyar Fulani a Najeriya da za ku bai wa wannan ma'aikatar na a bi hanyar da za a bi a ga Fulani 'yan Najeriya da suka yi ƙaura saboda matsalar tsaro suka tafi irin su Kamaru da Chad da Sudan da makamancin su dawo gida Najeriya. Malam Abdullahi Muhammad, kafin Muhammad Mahmud ya fara batu, ka ji batun da yake cewa wannan matsalar tsaro da rikicin da ake fuskanta ya sa Fulani da dama waɗanda suke kiwo a Najeriya sun fice sun koma ƙasashe maƙwabta. Kuma na ji kana cewa a jihohin da ake noma, manoman sun gudu sun bar guraren da suke noman. Shi kuma yanzu yana batun Fulani makiyaya sun gudu sun bar Najeriya sun tafi wasu ƙasashe. Wannan ma'aikata da shugaban ƙasa ya aminta a kafa, wani nauyi kake ganin yake kanta da za ta yi aiki tuƙuru Fulani makiyaya da suka fita suka bar Najeriya a sai da za a dawo da su gida Najeriya? Manoma da suka bar gonakinsu musamman a wannan yanayi na damina sun dawo gidan Najeriya. Tunda na ji yana cewa ganda ma da ake ci a Najeriya, fatar daga irin su Central Africa da su Sudan da makamancinsu ake kawo ta, wanda a da ba haka abin yake ba. Kai me zaka ce kan nauyin da ya rataya akan ita wannan hukuma da shugaban ƙasa ya yarda a kafa ta?
A to Malam Sadiku, kamar yadda kai tambaya da kuma yadda ya bayani. To ai amsa guda ɗaya ce.
Na farko, ni na yi kukan rashin tsaro shine ya koro manoma daga inda suke kiwo, daga inda suke samar da abincin da ɗan ƙasa zai ci, wanda abin da ya rage kuma na karmami ko harawa shine abin da su kuma dabbobi za su yi amfani da shi domin su ci, a sami nama kyakkyawa da ɗan adam zai samu ya ci. So kaga tsaro ne ya koro su, kuma tsaro ne the same thing rashin tsaro shine ya sake korar su kansu waɗannan makiyaya. So Malam Sadiku, ƙalubalen da ita wannan sabuwar ministry za ta fuskanta shine abin da ya shafi harkar tsaro. Idan ka tsaya ka duba menene yake janyo rigima ma tun a da tsakanin shi makiyayi da manomi, za ka ga rashin kulawa ne. Idan a ce gwamnatoci na jihohi ko kuma a mataki na tarayya ko mataki na local government sun ba da tsaro, Malam Sadiku, duk ta inda makiyayi zai kaɗo shanu ya gifta ya wuce duk dare, ba za ta yiwu a ce ba a iya ganin giftawarsa ba da shi da wannan adadin shanu da zai wuce da su. Idan ko baka gan shi da daddare ba, to ko za a gan shi da safe. Ko ma'aikata suna da yanda suke yin ma'amala ta magana da 'yan uwansu akan abin da ya shafi local government ko kuma akan abin da ya shafi wata jiha. Don haka duk wani wanda zai motsa, za a iya ganin daga ina yake motsawa, ina yake zuwa. Idan makiyayi zai zo ya ci abincin manomi da rana Allah ko da daddare ya kaɗa shanu domin a cinye masa abinci, kaga shi ne rashin tsaro ya shigo ta nan ɓangaren wanda yake haddasa rigima a tsakaninsu a baya. To amma a yanzu, Malam Sadiku, ba batun fa rigima ma ake tsakanin makiyayi da manomi ba ne ba. Magana ne ake na duk waɗannan guda biyun sun rasa tsaro. Kamar yadda ya bayani, a jiya na kalli wani bidiyo wanda wasu daga cikin Fulani mazauna yanki a wani yanki a Ibadan, inda aka je aka afkawa rigarsu, aka ƙona abincin da suka noma suka ajiye wanda za su ci da kuma wanda za su ciyar da Dabbobinsu.
dabbobinsu.
So Malam Sadiku, idan ka tsaya ka duba, za ka ga abu ne wanda yake ya aka yi har aka yi sakaci da aka iya kai musu hari a inda suke, waɗanda inda ma suke ba ma arewacin Najeriya ba ne ma, kudancin Najeriya ne. To dole ne gwamnati ta tsaya, ko kuma ita wannan ma'aikata da aka kafa ta ba wa fannin tsaro muhimmanci fiye da abin da ya shafi manomi da makiyayi. Domin idan waɗannan guda biyun ba su da tsaro, to babu inda za a yi kiwo cikin kwanciyar hankali ko kuma a yi noma cikin kwanciyar hankali. Sannan Malam Sadiku, ka sani kiwon ma da ake magana fa, wanda ita wannan ma'aikata take ƙoƙarin ta yi, kiwo ne na ka turke shanunka awakinka, dabbobinka a guri ɗaya.
wuri ɗaya,
A inda na ga irin wannan kiwon yana yiwuwa ana samun riba ko ana samun alkhairi a cikinsa, ko kuma kaga saniya ta kai saniya, shine a ƙasar Mambila.
Can jihar Taraba kenan.
Can jihar Taraba. A wannan tsibirin na Gembu, a nan ne za ka je za ka ga gona iyaka gona iyaka ganinka. Za ka ga ciyawa ta yi green. Za ka ga shanu suna da inda za su fita su je su ci abincin da za su ci, ko tinkiya ko akuya, za ka gan su a ƙoshe ba tare da sun shigo cikin wani gida sun ci wani abincinsa ba, ko kuma a'a, sun shiga gonar wani sun ci wani abu. A nan za ga akwai rigage da aka kange wanda za ka cewar a nan suna zama suna ci, suna da ruwan da za su sha. So idan ta yaya gwamnati za ta yi providing irin wani abu?
Zan sake zuwa gare ka, Malam Abdullahi. Malam Muhammad Mahmud na ƙungiyar Sinatawa ta Fulani Makiyaya a Najeriya. Na ga a baya game da matsalar rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya wanda kake faɗin ya tilasta dubun dubata ko miliyoyin Fulani sun yi ƙaura daga Najeriya zuwa ƙasashen maƙwabta. Suna cewa mafi akasari rikice-rikicen da ake samu a makiyaya ne wanda ba ma 'yan Najeriya ba, waɗanda suke fitowa daga wasu ƙasashe maƙwabta ne suke zuwa su tada hankali su fita, ƙarshe abubuwa su zo su yamutse su lalace. Wannan ma'aikata da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aminta a kafa, kana ganin akwai buƙatar a yi wani tsari na amfani da ƙungiyoyin Fulani makiyaya Ta yadda za a san adadin shanu, adadin Fulani makiyaya a kowace jiha da kowace ƙaramar hukuma, ta yadda ƙilan abubuwa suka faru za a san su wa suke da laifi, ba a zo a ɗora wanda bai ji ya gani alhakin abubuwan da suka faru ba?
Ok. Na farko dai tukunna ma, idan aka kafa, su waye wanda za a nema wanda suka san menene Fulani masu kiwo? Kamar ni da yake cikin gari ne za a nema a ce in je nemo masu kiwo? Dole in ana son gaskiya a je a nemo asalin makiyayan, kamar yadda na faɗa. Ba wai muna kiwo ba, masu kiwo. Kuma sannan Sadiq, na sha ji Fulani kuna ce ba ɗan Najeriya, Fulani ba ɗan Najeriya. Wai shin gwamnati da mutanen Najeriya shi kan sun san ma su waye Fulanin Najeriya kuwa? Bafulatanin Najeriya shi ne har wani daban daga wata ƙasa zai shigo cikin ƙasansa ya yi ɓanna ya tafi? Anya zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Duk wannan shaci faɗi a aje ta daban.
To amma Malam Muhammad Mahmud, wannan ma'aikata kana ganin babu buƙatar ta yi aiki da ƙungiyoyin Fulani makiyaya ta yadda za a san adadin shanun da misali ke jihar Niger da adadin shanun da ke jihar Kano da yawan makiyaya, ta yadda ko da wani shiri ne na bunƙasa harkokin kiwo za a ba da tallafi kai tsaye tafi gare su, ta yadda za a kauce wa irin waɗannan matsalolin da ake samu?
Za ta buƙaci wannan tabbas, amma rashin ita ma'aikatan da akan kwamitin na Fulani kenan, in suna son su taimaka mata. A lokacin da ta miƙa hannu, wane ku zo, to kar a bata guntun hannu.
Me kake nufi da guntun hannu?
Guntun hannu shine, eh, ga mu mun iya. In an fara, sai ka je kusa da gidanka sai ka tsaya. Wancan maƙwabcinka na gaba bai sani ba, wani maƙwabcinka na gaba bai sani ba. Ka zo tsakaninka da maƙwabcinka, ka sake dawowa ka zo ka gaya ma gwamnati, lalle na haɗo mutane. Because abin da yake kashe mu, mu ɗan Najeriya, ba ni na iya, daga na iya, in na karɓo na iya, in na zo sai in iya wa kaina. Laifin gwamnati kuma na Najeriya rashin bibiya. Na yi yawo ƙasashe. Kamaru, baka isa ba ko lokacin da za su ba da allurai na dabbobi, ko waye kai, baka isa a baka allurai ka je ka zauna da ita. Because suna bibiya su tabbatar duk abin da suka bayar a kan shi an gama. Baka isa a baka takin noma, ko sarki ne kai ko wakili ne kai, ka zo ka zauna ka wannan takin ba haife ka ba, saboda bibiya suke. Amma mu gwamnatin Najeriya ba ma bibiya. Idan yau an ce ni da bawan Allah nan, gwamnati ta zaɓe mu, mu za mu je mu kawo makiyaya.
Eh, ku kawo adadin su da yawan shanun su.
Mu kawo adadin su, to a takarda za mu kawo su.
A takarda kamar ya? Kana nufin ba za ku je ku bi jihohi da ƙananan hukumomi ku gano Fulani nawa ba ne?
Za mu iya mu leƙa kusa-kusa, mu rubuta, mu kawo musu takarda. Muna kawo musu takarda, su kuma akan takardan za su zauna.
Maimakon a yi bibiya a tabbatar
Maimakon a yi bibiya a tabbatar shin ƙaryan nan da muka kawo gaskiya ne, haka ne ko ba haka ba ne, babu.
To Allah ya sauke ya kawo mana ci gaba. Masu kallon mu da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a Yau ke zuwa muku. Muna duba ko ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi za ta kawo ƙarshen rikici tsakanin manoma da makiyaya. Batun kenan da muke dubawa. Kuna jin mu da kallon mu kai tsaye tare da baƙin namu, Malam Abdullahi Muhammad Mai Turare, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi tsaron Najeriya, da kuma Malam Muhammad Mahmud na ƙungiyar Fulani makiyaya ta Sinatawa da ke nan Najeriya. Za mu shaƙata, idan mun dawo zan sake komawa ga Abdullahi Mai Turare don jin wani batu mai muhimmanci. Daga bisani za mu baiwa masu saurare dama su bayyana ra'ayoyinsu da gudunmawarsu akan batutuwan da muke tattaunawa. Da fatan za a dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a Yau. Muna duba ko ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi za ta kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a Najeriya. Batun kenan da muke dubawa. Zan waiwayi Malam Abdullahi Muhammad kafin buɗe layin waya da mu ji ra'ayoyin masu saurare.
Malam Abdullahi Muhammad, a daidai lokacin da shugaban ƙasa ya yarda a ƙirƙiri wata ma'aikata ta musamman da za ta kula da bunƙasa harkokin kiwon dabbobi a Najeriya, da kuma wasu ƙasashe da suka nuna sha'awar su zo Najeriya su sayi nama don amfani a ƙasashensu. Wannan rikici da ya shafe kusan sama da shekaru 10 ana yin shi, wanda ya jawo masana harkokin tsaro suke ganin kusan ma shi yake da kaso 50 ko 70 na rikice-rikicen da ake fama da shi a jihohi irin su Zamfara da Katsina da makamancinsu. Wannan rikici tsakanin manoma da makiyaya. Wane illa rikicin manoma da makiyaya ya yi ta fannin samar da abinci da nama a Najeriya?
Wato Malam Saddiƙu, dole wannan rikici ya zamto cewar ya yi wa waɗannan al'ummomi guda biyu illa da kuma 'yan ƙasa. Saboda na farko, kamar yadda shi yake magana, ya faɗi cewar da yawa-yawan waɗannan makiyaya yanzu ba ma sa ƙasar, sun gudu sun fice sun tafi wasu ƙasashe maƙota. Wanda ka ga abin da ya faru na farko shine rigimar da take tsakanin makiyayi da shi manomi shine mataki na farko da ya fara haddasar da fitina na rashin tsaro a irin waɗannan gurare. Idan da Allah ya sa tun a baya da akwai kyakkyawar fahimta tsakanin manomi da makiyayi, wanda Malam Saddiƙu, waɗannan mutanen guda biyu idan ka tsaya ka duba su ne mutanen da suka fi zama ko kuma rayuwa a daji. Shi za ka ce makiyayi a cikin shekara za ka iya ba shi kamar wata 8 yana rayuwarsa a daji. Shi kuma manomi za ka iya ba shi aƙalla wata 4, tunda sai lokacin da damuna ta taho, ko da suna da gidaje za ka ga ba can cikin ƙungurmin dajin suke shiga ba. Amma yayin da damuna ta taho sukan haƙura su shiga wannan ƙungurmin daji domin su yi noma. Wanda Malam Saddiƙu, daga ƙarshe rikici ya zo sun haɗu da wasu mutane na uku da suka shiga tsakaninsu. Su ne waɗannan mutanen da suke harkar ɗaukan mutane su kai su su kulle domin su nemi kuɗin fansa. Wanda daga ƙarshe sun ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen hana noma da hana kiwo a waɗannan dajujjuka da ake magana da ake samun abincin da waɗannan dabbobi suke ci. So ka ga Malam Saddiƙu, abu ne wanda yake yanzu a wannan gaɓar da akwai buƙatar su waɗannan makiyaya da su kuma manoma su haɗa kai, tunda da babu wata ma'aikata da ma gwamnatin ta yadda ta tsaya domin ta tsaya ta gudanar da abin da ya shafi waɗannan fannuka guda biyu. So ni ina ganin ba ƙaramin ci gaba ba ne ya zo ya same su. Kamar yadda yake bayani, idan ma ba sa nan a fita a je a nemo su a ga yadda za a yi su dawo. Sannan idan sun dawo a ga yadda za a yi a zo da wani tsari, tsari mai ɗorewa, ba tsarin da wasu za su yi amfani da wannan ma'aikata ba domin su azurta kansu.
Kamar yadda shi Malam Mahmud yake faɗi.
Ƙwarai ma kuwa. Dan kamar yadda yake magana shine da akwai waɗanda za su zo da biro da takarda za su yi rubutu su ce maka suna da shanu. Wani idan ka same shi ma yana kiwon 10 zai iya ce maka yana da guda 1,000. Ba komai ba ne ba, domin idan da akwai wani tallafi da gwamnatin tarayya za ta bayar akan abin da ya shafi wannan ɓangare na makiyayi ya faɗa hannunsa.
To muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi da ci gaba. Hello, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana sarki, barka da rana.
Barka da kasancewa tare da mu.
Ina wa baki barka da zuwa.
Barka Allah.
Yawwa, sunana Ashiru, ina kiran ka daga Katsina, Kurfi Local Government.
To madalla Ashiru, kai tsaye daga jihar Katsina. Ina jin ka.
Eh, lallai mun ji maudu'i. Eh, to wannan ma'aikata Allah ta zai da shugaban ƙasa ya ƙirƙira ta ma'aikata, ni sunan da ya mutu. Saboda kamar yadda bakin suka ce, malam, makiyayan nan yanzu da an kwashe musu bisashe, wasu kuma sun tashi sun bar ƙasar ma gaba ɗaya. Su ma manoman ba dukan su ne suke zanne wurin gonakansu, wasu sun bar noman gaba ɗaya sun koma cikin gari. Za a ce ana son a farfaɗo da wannan darajar noma da kiwo, a daina samun wannan matsala tsakanin wannan kaga wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya kamata a cikin gwamnati za ta yi wannan, malam, ta a kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro da muke fama da ita.
Sannan shi ne za a samu ci gaba wannan abu. Amma yanzu ana samun wannan matsalolin da 'yan bindiga nan da can. To ba mu ga inda za a kawo ƙarshen matsalar makiyaya ba da manoma a Najeriya, Malam Sadiq. Muna fata ne su abin da ya dace, kuma wanda za a sa su yi wannan shugabanci kamar yadda bakin ka suka ce, kada su zo su yi ba ka cika tashi an sa kan wasu kuɗi kawai su je su kawo biro da takarda su rubuto su sha ba su kuɗi su je su yi abin da suka samu. Da ƙarshe, Malam Sadiq, ana fatan alheri da kowa da kowa da fatan a tashi lafiya.
To madalla, Malam Ashiru kenan kai tsaye daga ƙaramar hukumar Kurfi ta jihar Katsina, arewa maso yammacin Najeriya. An jima kaɗan idan Allah ya kai mu za a saurari wannan shirin a gidan rediyon Vision FM da ke birnin Katsina Dikko. Za a kuma saurari shirin na a gidan rediyon Vision FM da ke birnin Gusau na jihar Zamfara da birnin Sokoto, birnin Shehu. Za a kuma saurari shirin a Vision FM da ke birnin Kebbi da kuma Vision FM da ke Kanon Dabo da Vision FM da ke birnin Kaduna. Za a kuma saurari wannan shirin a gidan rediyon Vision FM an jima kaɗan da ke jihar Gombe, arewa maso gabacin Najeriya. Da kuma ko ina faɗin duniya za a iya kama shirye-shiryen mu kai tsaye da muke gabatarwa ta hanyar yanar gizo ta www.visionfmradio.ng. Ashiru kenan daga Kurfi na jihar Katsina kai tsaye, ina godiya ƙwarai da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya barka ka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Allah ya ina bakin ka.
To madalla.
Da babu lokaci. Da lokaci samu ne za mu yi shafi a kan wannan abu. Tare kake da mijin suka na gudun da ke Alhaji Sadiq.
To madalla, Malam Ibrahim daga Gudu Market, muna jin ka.
Alhaji Sadiq, to aka ce fata na gari gari ne. Amma ba ma maganar ma'aikata ba ce ma, Alhaji Sadiq. Alhaji Sadiq, a ƙarancin shekaru na, ka tambayi bako me ake nufi da sanda. Idan ka ji Fulatani ya ce sanda biyar, me ake nufi da wannan mutumin? Za su biya da shanu 5,000 kenan, Alhaji Sadiq. Duk sanda ɗaya 1,000 ce, Alhaji Sadiq. Yanzu ka je Adamawa inda ake kiwon ma, ka tashi ka je Gamboru, ka tashi ka je Taraba, ka tashi ka je misali jihar Maiduguri, misali ka je jihar Zamfara, ka je jihar Katsina, Alhaji Sadiq, ka gaya min Bafulatani ƙwaya ɗaya da za a same shi da shanu 5,000 a wannan yankin. Babu, saboda me? Gwamnati ta yi rikon sakainar kashi tun da farko, Alhaji Sadiq, tun da farko an yi rikon sakainar kashi da bayan Allah nan, saboda ana ganin yan ƙauye ne da su san me suke ba, ba a ba da muhimmanci a gare su ba. Aka bari aka yi ta lalace, Alhaji Sadiq, aka ƙwace musu shanu, aka kashe na kashewa, aka buge na bugewa, suka zo suka shanu. Matakin farko kenan. Mataki na biyu, Alhaji Sadiq, a dawo ne yanzu a sake tashin ka inda ka zauna, saboda ne an ciye su wajen ciwo. Alhaji Sadiq, ɗan mutumin da ya san abin da ake nufi da gun ciwo, ina kai Fulani, ina fage fage da muka san su, ina labi labi da muka san su, Alhaji Sadiq.
To madalla, Malam Ibrahim, da aka yi mana afuwa saboda lokaci ya riga da ya
In babu irin waɗannan abubuwan, Alhaji Sadiq, shin yanzu za a zo a tashi mutanen da suka yi rogo a wannan gun ne? Suka ce za a dawo da su a wannan gun a ko ba za a je a sake buɗe musu wancan da ne.
To madalla, Malam Ibrahim.
A dawo da wannan Alhaji a gurguje sakan 30 shi ne a yi abin da tsohuwar gwamnati ta faɗa, shi ne maganar a yi rigage na Fulanin nan wanda za a zaunar da su ko ɗaya dajikan nan, a je a dawo da su da shanunsu, a gina musu bohol bohol, a gina musu makarantu. Shi ne kawai abin da suka zama da ina maka fata alkhairi da fatan za ka tashi lafiya.
To madalla Ibrahim kenan, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka. Za mu ɗauki kira na ƙarshe kafin mu koma ga bakin namu. Hello, da muke magana? Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Ashiru Ibrahim Batsari daga nan Kotu.
To sai ka hanzarta, ɗan Batsari, saboda lokaci.
Masha Allah, wato na ji abubuwan da ake tattaunawa, amma a dalilin da ya sa mutane suka bar Najeriya su suke saura shi ne wato rashin adalci daga shugabanni. Don gaskiyar magana, ni na sani da ido na kuma na gani wata za ta yi sai ya ɓannar da ba ta yi a ce kwata-kwata duk ta da aka shi ba ta a ce an yi shi tare da hukumar saka wani abu, amma sai ka sa da dagacin gari da 'yan sandan gari, kowa an tattaro shanu shi a zo an tara an mai tara nan, kowa ji yake yi ne shiga a cikin Bafulatani shi ne mai dukiya. Wato ba adalci daga ɓangaren gwamnati, ba adalci daga ɓangaren jami'an tsaro, ko ba ana abubuwan su ta sun zubar da
To Allah ya sauke.
Daga manoma ma, manoma yau
To, muna godiya, layinka bai da kyau, hanyar sadarwa yana yi yana katsewa. Muna godiya ƙwarai, da fatan za a mana afuwa saboda lokaci ya riga ya kawo jiki, wato jiki. Malam Mahmud wa Muhammad na ƙungiyar Sinatawa ta Fulani, ka ji abin da masu saurare suka ce, me za ka ce kan ra'ayinsu?
Eh, zan ɗauki maganar mutum, dukansu maganansu yana da ma'ana. Because kamar yadda wancan na daga Katsina ya faɗa. Ni maganar shi gaskiya ne. Akan wani a dawo a ce wai za a yi zaunar da mutane, za a yi menene. Ai sai ka samu tsaro za ka zauna. Yau ka aje ni da rana, da dare wani ya zo ya kore ni. Ko ka aje ni da magariba, kahin in idar da sallah wani ya zo ya kore ni, to me ka min? Amman a ba su tsaro first, a ba ƙasan nan tsaro. Kila wataƙila in ƙasan ta zauna lafiya, an samu tsaro, wanda suka tafi ɗin ba wai sai an je an gayyace su, don ba wanda zai bar gidansa baya marmarin gidan ba, babu shi. Sannan na biyu, yanzu misali kamar ni zan iya tsaga maka daji bayan daji wanda ya ƙare daga jikin Azare har ka dangana a Kamaru. Dukkan wannan dazuka an maida su gonaki. Burtali, zan ɗaga maka burtali daga bakin Gumel, burtalin da zai haɗa har Bangi. Zan gaya maka ƙauye da ƙauye, zan iya gaya maka. Duk babu wannan burtalin. Shin gwamnatin nan za ta zo ta tashi wannan mutanen? Za ta tada? Akwai garin da motan farkon da ta sauka ta aje gidan mutum na farkon a gaban idona yana kiwo. Yamma da Fune, tsakanin Fune da Dogon Kuka, bayan Fatasko. Daji ne baƙin ƙirin, ina kiwon tumaki na, na ga mota ta zo ta sauke mutumin nan da lodinsa jikin wata bagaruwa. Ya yi bukkansa shi kaɗai. Yanzu ka je wurin, garin ya fi Fune girma, ya fi Dogon Kuka girma, ya fi Gununu girma, ya koma babban gari. An cinye wannan daji daga wurin har ka je ƙarshe na. Gwamnati za ta tada shi wannan wurin ta dawo da wannan dajin? Kaga ba zai yiwu ba. A ba jama'a tsaro shine magana, ba wani magana.
To, Allah ya kawo mana tsaro. Malam Abdullahi Muhammad, daga ƙarshe ka ji abin da yake cewa da masu kira, musamman mai kira daga Katsina da yake cewa menene makomar gonaki ko burtalai waɗanda yanzu aka yi gine-gine a kansu ko kuma suka zama gonaki ga ita wannan ma'aikata da shugaban ƙasa ya yarda a ƙirƙiro ta. Kamar ga alama dai akwai jan aiki ƙwarai da gaske akan ita wannan ma'aikata kenan ko?
To, Malam Sadiku, ita wannan ma'aikata dama da aka kafa ta, ta san da cewar abin da za ta fuskanta abu ne wanda yake ƙalubale ne. Saboda kamar yadda na yi maka bayani a baya, duk waɗannan mutanen guda biyu rayuwarsu ta fi kusanci da dajijjuka ne. Don za ka ga duk inda za ka tafi, inda za ka ga an yi dogon noma, to za ka ga abu ne wanda yake sai ka bar cikin mutane sannan za ka ga wannan gona ta yi tsawo. Za ka ga shi kuma makiyayi a inda aka san shi, a inda aka san rayuwarsa, ba a san ta a cikin gari ba ne ba, a cikin daji aka san ta. Amma dai da yake duk da haka da akwai ragowar dajijjuka, illa matsalar abin da yake faruwa shine waɗannan masu garkuwa da mutane da suka je suka tare, suka yi kaka gida, suka fi manomi da makiyayi amfani da waɗannan dajijjuka, yanzu su ne sanadiyyar matsalar da ake ciki. Amma idan ban da haka ai babu shi makiyayi da ma ba zai so ka ce ka turke shi a waje ɗaya ba. Ka bar shi ragowar dajin da ya rage na Najeriya ya shiga ciki ya nemi abincinsa.
To madalla, Malam Muhammad Mahmud, daga ƙarshe wane fata kake da shi ga wannan ma'aikata na shawo kan ƙalubalen da makiyaya suke fuskanta ta yadda harkokin noman zai zama ma abin da 'yan ƙasa za su yi sha'awar su yi shi, ba wai kawai sai Fulani makiyaya ba?
So ni dai wannan gwamnatin da ake so a kafa ina mata fatan alheri. Amma maganar ta gaskiya tana da jan aiki. Kamar yadda na hannun dama na ya faɗa, ni a dazuzzukan da suka rage, a kan a tsaya wani za a kafa gona, za a kafa ciyawa, za a kafa menene, wannan duk ɓata lokaci ne ni a wajena.
A share dazuzzukan da suka rage.
Duk wannan ɓata lokaci ne ni a wajena. A kakkaɓe wannan dazuzzukan a ba su tsaro. Wai yauce ina da saniya da ta kai 1000, kamar wancan wanda ya faɗa, ina da saniya ta kai sanda ɗaya. Gwamnati za ka ciyar da ni a wani dalili? Ba ni tsaro kawai, ka bar ni da dajina, ni na san da zan ci da dabbobina a dajina.
To muna fatan Allah ya kawo mana tsaro. Masu kallon mu da saurare, saboda lokaci nan za mu aza aya a cikin shirin na Najeriya a Yau da Da muka duba ko ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi za ta kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya. Batun kenan da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu kai tsaye tare da bakin namu, Malam Abdullahi Muhammad Mai Turare, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi tsaron ƙasa, da kuma Malam Muhammad Mahmud na ƙungiyar Fulani makiyaya ta Sinatawa da ke nan Najeriya. Malamai, muna godiya ƙwarai da lokacin ku da kasancewa tare da mu.
Insha Allah.
To madalla, yanzu a madadin bakin namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.